Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 25 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. An taka wasa guda ɗaya tak a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ƙara sallamar da kofin gasar cin kofin La Liga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ta ce ku ɗauki kofin kawai. Yanzu abin da suka gaya musu kenan, ku sa ranar girgiza kofi kawai, shine abin da wannan kunnen doki ke nufi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Real Betis a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A radin Allah kawai cewa suka yanzu ku sa rana, ranar biki. Wataƙila sun ƙara kwafsa a gaba kuma za su tafiya su fara bikin ne kawai gabaki ɗaya. Dan abin da ya rage yanzu kenan kawai a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Real Madrid ta riga ta sallamar da wannan kofi tuntuni, ta tallafa wa Barcelona, ta saka ranar ɗaga kofi yanzu haka, sai kuma zance na maganar yaushe ne bikin zai kankama kuma yaushe ne za su fara wannan biki ƙwarai da gaske. An riga an kammala ta. Karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis dole mu dube shi. Eh, dole mu ido zai ja. Ka san halina ni kan ai irin waɗannan wasannin an buga su dole ne ido ya ja. Ka san halina ƙwarai ku da gaske. Za mu je sansanin Real Madrid. Dole mu dubi karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe a daidai wannan lokaci, duba da cewar Getafe ƙungiya ce a gasar cin kofin La Liga wacce take tauri wa jerin ƙungiyoyi musamman irin su Barcelona a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi bayanai kan wannan kara. Kazalika akwai jerin wasanni a ƙasar Ingila, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin FA, karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, akwai Arsenal da Newcastle United duka a gasar ajin Premier. Kazalika gasar cin kofin FA akwai karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United, duk da cewar wannan wasa sai ranar Lahadi. Tabbas za mu bar shi sai Lahadin, amma a ranar Asabar ɗin nan akwai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da abokiyar karawanta na Southampton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ko in ce gasar cin kofin FA kai afuwan. Gasar FA ne. Eh, kuma abuwa FA ne. Ƙwarai ku da gaske duk za mu dubi waɗannan bayanan. Akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, musamman kalaman tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester United Paul Pogba a daidai wannan lokaci. Za mu ji kalaman kaftan ɗin ƙungiyar ta Man U a halin yanzu Bruno Box Fernandes, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Kar ka damu. Eh, ƙwarai ku da gaske komai za mu duba a daidai wannan gaɓar, za mu lula ne kawai duniyar ƙwallon ƙafa sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Sosai ma kuwa ku zo mu je zuwa. Tabbas faifan bidiyon zai fara taɓa alli ne daga karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Real Betis a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wasa ne dama mai wahala gaskiya. Eh, wasa ne dama mai wahala wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta zo ta gagara komai a cikinsa, maganar gaskiya. Ba uwar da suka tsinana wallahi, kawai sun je sun buga ƙwallo ne shikenan. Gaba ɗaya 'yan wasan Real Madrid musamman ma Kylian Mbappe suna ƙwallon ne kamar kawai kakan wasa ta bana ta riga ta kammala. Duk abin da ya faru ma ko oho. Wallahi haka suke ƙwallon. Musamman Kylian Mbappe yana ga maka. Yana buga ƙwallon ne kawai yanzu lissafinsa shine bari lallaɓa jikina, ba wani abu da zan yi na musamman sai idan gasar cin kofin duniya ta zo sai in ga abin da zan iya yi kawai shikenan. Ƙwarai ku da gaske. Amma kuma idan ka zauna ka dubi tawagar Real Madrid ɗin gabaki ɗaya, ka kalli yadda suke buga ƙwallon, idan da ake suna da wani tsari na buga wasan ko wani salo da suke da shi na musamman na buga wasan, duk abin zai zo musu da sauƙi ko da sun haƙura da kakar wasa ta bana. Ka san kowane mai horaswa yana da hanyar da yake bi wajen ba 'yan wasansa ƙwarin gwiwa. Ba wai zance ne na maganar ka zauna kai gana da su na musamman da za a saka a ta bazawa manema labarai a ce ka yi gana ta musamman ka buƙaci 'yan wasa su tashi tsaya ba, a'a. Ba wai a nan abin ya ƙare ba gabaki ɗaya. Ya kamata ka samo hanyoyin da za ka bi. Kamar irin su Kylian Mbappe, ba su ƙwarin gwiwa ma abu ne mai sauƙi. Tunda shi damuwarsa zira ƙwallo ne a raga. Kana iya ce masa ya dage aƙalla ko ƙwallo 30 ne zira a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tarihi ne. Kakan wasan ka biyu na farko ka zira ƙwallaye ɗaiɗai har guda 30 a jere a gasar cin kofin La Liga. Kana iya bunƙasa mar ƙwarin gwiwarsa da wannan kace zai samu ya murmure ya samu kansa a mataki mai kyau domin shirya tunkarar gasar cin kofin duniya. Amma ina Mbappe ma shine jagoransu wallahi. Ƙwallon kawai yana buga ta ne dai kawai don a cika ƙa'ida shikenan. Tawagar 'yan wasan Real Madrid gabaki ɗaya da nake kallon wasan.
Ɓangaren tsaron bayan gaba ɗaya sai a hankali, ɓangaren 'yan wasan gaban abubuwan ma sai a hankali, suna ƙwallon ne kara zube. Ba za ka iya wata tuna wata dama guda ɗaya da 'yan wasan Real Madrid suka ɗauki ƙwallo aka yi bani in baka aka tafi aka je aka yi ƙoƙarin zira ƙwallo a raga ba a wannan kara. Wanda yanzu da ya zama da cewar mun sani gasar cin kofin La Liga ba za su lashe ta ba, to yanzu ne ya kamata su fara nuna irin wannan salo na atisaye da suke a sansanin atisaye domin ganin cewar sun ka fara kashi filin wasa, dan mai horaswa Alvaro Arbeloa ya ba da dalilai ƙwarara da idan za a bashi wannan aikin a bashi ma kai tsaye gabaki ɗaya, tunda ya nuna ga abin da suke yi. Ƙwallon sun buga ta ne kawai, babu wani dabara, babu wani salo, kawai buga ƙwallon kara zuba shikenan. Kuma kamar yadda nake nanata maka a kodayaushe, duk da waɗannan kalaman nawa ma kana iya cewar nanata su nake gabaki ɗaya, zancen guda ɗaya ne. In har kana da mai horaswa, ko ba komai zai shirya maka ɓangaren tsaron baya na tawagarka, ba za a dinga zira maka ƙwallo a cikin kwanciyar hankali ba kamar da ake zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallo. Yanzu ana zancen wasanni 9 kenan a jere. Wasa 9 a jere Real Madrid ta buga, duka an zira mata ƙwallo a raga. Duka an zira mata ƙwallo a raga a waɗannan wasanni taran gabaki ɗaya. Billahi lazi na ga maka, wannan ana maganar gasar La Liga ne kawai. A dukkan gasanni ana maganar wasanni 10 kenan a jere ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid an zira mata ƙwallaye a raga, wanda shine tarihin ƙungiyar mafi muni idan aka yi lissafin wasannin da ake zira Real Madrid ƙwallo tun shekara ta 2004, kamar yadda bayanai suka tabbatar. A wannan lokacin an zira wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallo 36 ne cikin wasanni 20. Yanzu kuma an zira mata ƙwallo 13 cikin wasanni 10, kamar yadda alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar. Yasa na gaya maka, idan har kana da ɓangaren tsaron baya mai horaswa iya shirya ta, to magana ya riga da ya ƙare, baka da matsala. Shi yasa na gaya maka fa, yanzu ni gani nake an riga an wuce wannan matakin da wai kamar yadda Madrid suke ka siyo ƴan ƙwallo kawai masu nagarta ka zuba a filin wasa za su baka sakamako. Allah, gani nake an wuce wannan lissafin duka. An da matakin lissafin zamani ne kawai. Sosai ma kuwa, ka je ka kama mai horaswan da zai iya shirya ma tawaga, mai horaswan da zai iya buga maka ƙwallo da salon wasa da dabaran wasa ba kama kama ba gabaki ɗaya. Nan ne ka kama gaskiya, nan ne kuma kake shirin yin abin kirki ƙwarai da gaske. Lokacin da na ga lissafin Lamine Yamal ya samu rauni, ɗan wasa Raphinha baya nan, nake to wataƙila Madrid suna iya ɗan taka tare da Barcelona su ba su matsin lamba kafin su samu nasarar lashe gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma wannan kunnen dokin ya tabbatar da cewa wannan zancen duk hayaniya ce kawai, babu wani zance irin wannan ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci idan har bata samu nasarar doke Espanyol ba, to ya tabbata cewa za su tsaya su karrama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin zakarar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kafin karawar da za su yi wasan hamayya na El Clasico. Sosai ma kuwa, in za ka ɗauki wannan hanyar ba, an riga an ɗauki wannan hanyar gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci, na gama gaskiya. Madrid lissafin sai a hankali ne kawai, ana dai buga wasannin ne kawai domin a ce ga ka'idoji dangane da wasannin da ke tafe a gaban ƙungiyar ta Real Madrid. Wallahi ba wani dama da zaka tuna sun haɗa. Gabaki ɗaya kawai ƙwallo ne Federico Valverde sai ya ɗauka ɗirke ta ko ɗauka fita a guje, ko shi ko Vinicius Junior, shikenan abin da suke. Ba wani abu da ake ƙoƙarin yi, gabaki ɗaya ƙwallon hayaniya ce kawai na ga maka ake buga. Kame kame ne kawai gabaki ɗaya. Ruɗu kenan, billahi lazi na ga maka. Ruɗu ne kawai gabaki ɗaya. Alvaro Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, akwai bayanan da ya bayan ƙarƙare wannan wasa wanda nake so mu dube su. Na gaya maka bana shugaban magoya bayan Barcelona ba da shi da Alhaji Aliyu Sale Mahuta sun yi rubdugu wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ba wanda yake cewa komai ba, duk sun shiru. Elias Awwal ne dai ya ƙoƙarta ya shigo, shi ma daga baya ɓace. Wallahi su bi kawai suka musu kasan su. Alhaji Aliyu Sale Mahuta ma kaɗai ya ishe su shi. Balle kuma bana yana nan. Wallahi suka tashi haɗaka suke, daga baya ma kaina suka dani da nake kula su. Nake ni ne kuskure tunda ni na biye ku. Sai suka da kaina shikenan. Su bi kuma ni kaɗai, kaga ba yadda na iya, sai dai in haƙura. Ƙarshe na ƙyale su, suka zo suka fara maganar aure, nake to ai ka ji tsiya. Ku ba za magana bai kun yi maganar aure, kar ku damu, ba na ga muku na boci ba, na ga ba lawan shi ma ya shirya. Wallahi tallahi kar kowa ya kwantar da hankalinsa. Alvaro Arbeloa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bari ka ji me yake. Ka san me yake cewa yi? Gaskiya maganar gaskiya a halin yanzu shine ba shi da wata dalili da yake da shi da ya gani da idonsa dangane da abin da yasa ake zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallaye a mintunan ƙarshe na wasanni. Abin da ya faɗa kenan, ya ce idan da ya san wannan dalilin ko ya san uzurin abin da yasa ake zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallo a ƙarshen wasanni, ya ce da sun gyara. Abin da ya faɗa kenan. Nace to ai ka ji shiri, kai ma kanka baka san me kake ba kenan. Kai ma kanka baka ma san me kake ba, balle ka ƙoƙarin shawo kan matsalan fa mai sauƙi ne.
Baka san yadda kake aiki ba ne kawai, shikenan. Bature zai ce maka baka da structure. Ka gane, yan siyasa sun gane abin da nake ƙoƙarin faɗa. Wallahi ba wani abu da ake ƙoƙarin ginawa ne ko a cikin tawagar Real Madrid ɗin, shikenan. Kama kama ce zalla, ya kama nan ya kama can, shine kawai abin da ya tasa gaba, shi yasa bai ma san dalilin ba. Ka taɓa jin ranar da Pep ya fito ce bai san dalilin da yasa abu kaza ya faru ba? Tsakani da Allah. Kuma bayan nan akwai bayanin da ya yi cewa wai abin da ya fara da ɗan wasa Ferland Mendy na ƙungiyar ta Real Madrid a ƙarshen wannan wasan, yana ganin cewa laifi ne ɗan wasan Real Madrid suka tafka a wannan wurin. Anthony ne na tsohon ɗan wasan Man U, wai laifi ne. Yace matsalar shine wai suna buƙatar 'yan wasa su dinga fahimtar wasanni, amma kuma a wannan karan alƙalin wasan, ko ke alƙalin wasa kai, suna buƙatar alƙalan wasa su dinga fahimtar wasanni, amma a wasu lokutan, a cewar Arbeloa, alƙalan wasan ba sa ma fahimtar wasannin gabaki ɗaya. Nace to ɗaya, kai yanzu Arbeloa, idan an tambaye ka, ka fahimci abin da aka buga? Baka sani ba. Kai da kanka ma ka faɗa. Yau ka ce baka ma san dalilin da yasa ake zira ƙungiyar ka ƙwallo a mintin ƙarshe ba. Sai ka da ka ce ai ba haka ba ne, laifi aka yi kuma an tafka laifi ne shi yasa aka wannan ƙwallon. Kawai Ferland Mendy sake jikinsa yi, billahi lazi. Wannan fafutuka, ka kalli karawar Man City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu Arsenal, ka kalli irin kokowar da Erling Haaland suka yi da shi da ɗan wasa Gabriel na ƙungiyar ta Arsenal kafin ya zira ƙwallo a raga. Nan waya hura maka, waya ce maka laifi ne a wannan wurin? A to shine jiki zaka saka kai ma. Ƙwallo wasa ne wanda ake haɗa jiki, yaƙi ake sosai a cikin ta wani lokaci. Bature zai ce maka contact sport ne sunan ƙwallo. Wasa ne wanda ake haɗa jiki, don haka dole kai ma ka sa jiki. Kawai an kama riganka sai ka faɗi, ko an kama hannunka kawai sai ka faɗi cikin sauƙi. Saboda kai ne sarki sai a hura maka? Wallahi ba mai hurawa. Na ma rantse wallahi ko a ƙwallon anguwa ne ba za a hura maka wannan abin ba. Ka sa jiki kai ma. Kawai ka saki jiki kamar wata amarya, kawai an ja ta shikenan ka faɗi. Haba da Allah. Malam, ka sa jiki kai bol dala da nabi. Ba haka ake buga ƙwallo ba, ka sake jikinka malam ka bi ƙwallo. Shikenan kawai ka sake jiki, shikenan an zira maka ƙwallo a raga, magana ya riga da ya ƙare. Kuma shi kansa abubuwan ma in zai yi bayanin gaskiya, ya san billahi lazi mai tsare ragar Real Madrid Lunin shine mutumin da ya taka rawa wajen ganin cewa ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis bata zira ƙwallo ba raga. Kuma ka san me yasa? Da aka dawo daga hutun rabin lokaci, Real Madrid daga nan sai suka fara ja baya kawai suka sake jikinsu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis ita kuma wannan shi ya buɗe mata ƙofa na cewar kai, mutanen nan fa sun fara yi kamar suna tsoron mu, ku zo mu je mu kashe su. A ƙarshe dai sai da Hector Bellerin, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya taɓa zaren ƙungiyar ta Real Madrid kafin kuma ya zama da cewar an sulhunta maki. Yanzu ƙofa ta buɗe wa Barcelona. Buɗe tazarar maki 11 a wannan dare ƙwarai da gaske, ko in ce a wannan rana, ko ma in ce a yammacin wannan rana ta Asabar, domin ganin cewar sun ci gaba da yunƙurinsu na kammala lashe gasar cin kofin La Liga a wannan kakar wasan. Dan yanzu an lashe gasar gaba ɗaya, gasa ta kammala, an lashe ta. Yanzu an shiga matakin sa rana ne na ɗaga kofi kawai. Abin da suka saka kenan. Daga nan kuma sai Madrid ta su fara bikin kawai, shikenan abin da ya rage kenan billahi. Dan Madrid ba irin gudumar da su ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona a fafutukar da suke halin yanzu na maganar lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ba. A jere a jere a jere a jere, mako bayan mako, duk mako sai Barcelona ta ƙara tazara. Duk mako sai ba ina ga tsakiyar makon da ya gabata ne kawai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bata ƙara tazara ba, amma zan iya gaya maka tabbas makonni 2 da suka wuce tazarar maki 4 ne, daga nan ta ƙaru, ko in ce lokacin ma yana maki 4, daga nan ya ƙaru ya kai 7, daga 7 aka kai shi maki 9 yanzu haka da ake. Kafin nan kuma yanzu ana lissafin shiga maki 11 fafutukar Barcelona ta tabbatar da cewa ta girgiza wannan kofi. Madrid fa in ba ku gyara ba akwai damuwa. Wallahi na gaya maka in ba ku gyara ba gaba ɗaya damuwar ku ma ana tafiya tana ƙaruwa ne. Sai dai Allah ya sauke kawai. In adawa sun ce Allah ya maimaita musu a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske. Za mu jira mu gani, amma maganar gaskiya akwai rikici a gaban Real Madrid, musamman idan har bata samu mai horaswa ba. Real Madrid tana buƙatar a gwangwaje ta ne, na gaya maka. Tana kamar yadda aka buge wasu wurare a filin wasa na Camp Nou aka sake gina su. Abin da suke buƙatar a buge wasu wurare a cikin tawagar ƙungiyar, ba ma na 'yan wasa ba kawai, har da mahukunta. A sake gina su, a samo mutane wanda za su ɗauki ƙungiyar su kai ta ga mataki na gaba a daidai wannan lokaci. In dai ba manyu kuke so ku zama ba, bana ya ce wasu ne manyan Sifaniya dama. Wallahi dai ba manyu kuke son zama ba, dole ne a yi wannan aikin. Idan ba haka ba akwai sauran kallo, musamman kakar wasa mai zuwa, ko shakka babu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kai mu dangana birnin Barcelona mu ji nan ma shirye-shiryen ƙungiyar ta Barcelona na ganin ta tura kanta zuwa matakin tazarar maki 11 tsakaninta da Real Madrid a wannan fafutuka na neman lashe gasar ta cin kofin La Liga.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta kai ziyara filin wasa na Coliseum Alfonso Perez da misalin ƙarfe 3:15 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi. Sosai ma kuwa, yanzu dai Barcelona tana buƙatar nasarori guda uku ne kawai ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙwarai kuwa, nasara uku kawai take so. Kaga yanzu in ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol, wanda ko ba su doke ƙungiyar ta Getafe ba, kai afuwan, ko ba su doke Getafe ba, suna da damar su a hannunsu. Ko rashin nasara suka yi, tazarar maki 8 ne. In kunnen doki suka yi, tazarar maki 9 ne. To menene kake buƙata a wannan matakin in baka kasance a irin wannan mataki na cewa duk abin da ya faru kai ne da riba ba? Ka san dai duk wuya Barcelona ba za su taɓa zama Arsenal ba, ba za su taɓa zama ba. Kuma Barcelona yanzu tana da dama ne a hannunta na ganin cewa ta kai matakin kankan da yawan maki da aka taɓa samu a kakan wasa guda a tarihin gasar cin kofin La Liga gabaki ɗaya. Maki 100 ne. Yanzu suna da wannan damar a hannunsu in dai har suka lashe sauran wasannin su gabaki ɗaya, wanda babu wani kofi da suke buga a halin yanzu saɓanin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Hakan zai taimaka musu su kai kansu ga matakin wato maki 100 a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma akwai rikici. Me yasa na gaya maka haka? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe ƙungiya ce wacce tabbas yanzu haka ita ma da abin da take yaƙin nema a wannan kakar wasan a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe tana da aniyar danganawa gasar cin kofin zakaru kakar wasa mai zuwa, dole ne ta zage damtse a wannan kara da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Tunda kaga yanzu suna nan ana yaƙi da su ƙwarai da gaske. Kuma tabbas za su yi ƙoƙarin shiga gasar cin kofin zakaru ne karo na farko tun kakar shekara ta 2019 zuwa 2018 zuwa 2019, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaga yanzu suna mataki na shida. Tazarar maki 5 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, wacce take mataki na biyar yanzu haka a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma gashi suna ƙoƙari, dan a wasanninsu guda 10 da suka gabata sun samu nasarar lashe bakwai daga ciki. Kuma suna ƙoƙari a gida, sun kwashi maki 21 cikin wasanni 15 a wannan kakar wasa. Suna ƙoƙari ma a wajen gida, maki 23 cikin wasanni 17 a wajen gida a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma kuma matsalar ita ce a halin yanzu za su tunkari ƙungiyar da sun gama rena su, saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sau huɗu kacal a wasanni 45 da suka gabata ƙungiyar ta Getafe ta doke Barcelona, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma Barca ma tana kan ganiyar da yanzu gaskiya. Suna da nasarori bakwai cikin wasanni takwas da suka gabata a dukkan gasanni. Wasanni a gasar cin kofin La Liga guda takwas da suka gabata, Barcelona duka ta lashe su kamar yadda bayanai suka tabbatar a wannan gasa. Yasa yanzu suke da tazarar maki 9 tsakaninsu da Real Madrid, ko in ce takwas, karin ƙara musu. Tazarar maki 8 yanzu haka tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Suna da dama a hannunsu na su da tazaran ya koma maki 11 tabbas idan har kana bibiyar lissafin yadda yake tafiya a daidai wannan lokaci. Sosai ma kuwa, yanzu Barcelona duk da maganar raunukar 'yan wasa da ake fama da shi a cikin sansanin ƙungiyar, suna buƙatar nasarori guda nawa? Kamar da na gaya maka, uku. Kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe nan, sai su yi Osasuna tare da Real Madrid. Suna iya lashe gasar cin kofin La Liga a karawa da Real Madrid kamar yadda suke kakan da ta gabata. Sai su buga da Alaves, Real Betis, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, domin ganin cewa sun cimma burinsu na wannan maki 100 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya yanzu haka. To ita kanta Getafe ma yanzu rabonta da doke Barcelona tun watan Oktobar shekara ta 2020. To ta ina za su fara? Suna da dama. Saboda raunukan 'yan wasa da Barcelona take fama da shi a daidai wannan gabar. Ba Lamine Yamal, ba ɗan wasa Rafinha a daidai wannan gabar. Lewandowski, Ferran Torres, Marcus Rashford da ɗan wasa Roony Bardghji su ne 'yan wasan da fatan Barcelona na samun nasara a wannan kara ke kansu. Nace to Lewandowski dai an sha miya gaskiya. Ferran Torres kuma ya hankali, duk da kwanakin nan ya farfaɗo ba laifi, tun daga kara da Atletico nan ne ɗan tattaɓa zare. Eh, sosai ma kuwa. Rashford kuma ni ba zan taɓa ɗora yadda na kansa ba ne kawai. Wallahi bai kai ba, na rina shi. A na rina Rashford, ina kai haba malam. Rashford ai tun da ya zo Barcelona ma na ƙara rina shi, saboda ya zo ƙoƙarin cike gurbin ɗan wasa Rafinha a duk lokacin da Rafinha baya nan. Rafinha kuwa ƙasar Rufa'i maye ne ɗan bala'in nan. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya tabbatar da cewa a kodayaushe tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe tabbas wasa ne mai matuƙar wahala a cewar wannan mai horaswa ƙwarai da gaske. Yake don haka suna buƙatar mamaye wannan wasa, suna buƙatar riƙe wannan wasa, Suna buƙatar tabbatar da cewa ba su tafka kurakurai ba, kamar yadda Flick ɗin ya bayyana. Ya ce don haka babban burinsa kenan a cikin wannan wasa a rage kurakurai, a riƙe wasa kamar yadda Flick ɗin ya bayyana. Flick ya yi bayani dangane da raunukar 'yan wasa, musamman malami ne ma wanda ya tabbatar da cewa rashinsa tabbas gagarumin rashi ne, kuma mai gurbinsa gagarumin aiki ne. Ya ce amma ana tsammanin kowace tawaga in har ta rasa ɗan ƙwallo irin wannan ta samu haɗaka a guri guda na 'yan wasanta da kuma san yadda za a yi ta tafiyar da abubuwa. Ya ce za ku gama ƙoƙarin ku, amma mai gurbin Yamal, haba malam, kai dai ku ƙoƙarin ku kawai. Mai gurbin Yamal ai ba wai abu ne da za a yi shi cikin dare biyu ko uku ba. Wallahi sai an shirya, shiryawa ma na musamman, sai an sayo ɗan ƙwallo kamar uku ko huɗu, saboda ƙwallon mutum huɗu yake buga shi a lokaci guda zuwa biyar. Sosai ma kuwa, mutumin da ka ɗora fatar haɗa damarmaki a kansa gabaki ɗaya da kuma zara ƙwallo a ragar ma wani mataki, mutumin da ya yanke maka hukunci a wasanni a jere a jere a gasar La Liga kakan wasan nan da ake ciki, haba malam. Ƙwallon da Yamal ya buga ai ba ƙwallo ne za a iya mai gurbin da cikin dare guda ba. Mai horaswa Hansi Flick ya tabbatar da cewar ɗan wasa Rafinha da shi da Marc Bernal ba za su iya kasance a shirye domin tunkarar wannan kara ba, amma ya tabbatar da cewa yana fatar mako mai zuwa. Mako mai zuwa 'yan wasan guda biyu za a samu ci gaba dangane da maganar rauninsu, kuma da yiwuwar ma Rafinha yana iya dawowa fagen atisaye a mako mai zuwa. Akwai rahotannin da suka ce harin Rafinha shine wasan hamayya na El Clasico saboda yana so ya tunkari Madrid. Na ce ya rena su ne ɗan iska, shi yasa wallahi rena su yayi, ya rena su ne sosai ma kuwa, rini ne, rini ne. Kaga shi ma mai sunan shi Yamal ɗin, shi kansa mai horaswa Hansi Flick ya tabbatar da cewa dama ya samu raunin tun daga dukan da aka yi masa na farkon nan. Raunin da bai munana ba sai da ya buga bugun da kasi mai tsaron gidan nan ne kafin abubuwa suka munana. Nace to ka ji fa, maitarsa ta zura ƙwallo ce ta ja masa ashe. Amma na tausaya mar, ba damuwa. Zai kasance a shirye domin tunkarar gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 ƙwarai da gaske, tun da kakar ta kammala. Kar ya zo na irin ta su Kylian Mbappe yana yi kamar baya son buga. Za mu jira mu ga karawar Barcelona da Getafe da misalin ƙarfe 3:15 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Kai mu dangana ƙasar Ingila, akwai wasanni da dama da ke gaban mu a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske a ƙasar ta Ingila. Karfe 3 na yammaci shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta tunkari Crystal Palace a filin wasa na Anfield. Da na kalli Liverpool da Anfield, mun je sallar Juma'a ne muna dawowa. Muna magana da wani ɗan Liverpool ɗan anguwanmu. Yana gaya min wai ai yanzu ya kamata a ce tuntuni an kori Arne Slot. Na ji masa eh ya kamata, amma yanzu tunda kun samu tikitin gasar zakaru kaga zai zauna saboda yana mana aiki. Yayi dariya. Na ce masa ya wannan makon ku da su waye ne? Ya ce min Crystal Palace. Ina sani. Na tambaye shi. Ya ce min Crystal Palace. Na ce to kaga rashin nasara na huɗu kenan a wannan kakar wasan. Ya ce za su aikata. Ya ce ai ba su ma doke su sau uku ba a wannan kakar. Nake tsaya in ƙirga maka. Community Shield sun doke ku a wannan wasan kafin tunkarar sabon kakan wasa. An zo gasar ajin Premier, karawan da kuka yi ƙwarai da gaske a filin wasa na Selhurst, sun doke ku a ƙarshen wannan wasa da ci 2-1. Ya ce min an yaka. Na ce masa to sai gasar Carabao da suka muku sirsin laini 3-0 a filin wasa na Anfield. Ya ce na fi shi gaskiya. Na ce to ni da aiki na da Allah. Ni da aiki na, na gane mutane da yawa suna rena ni ne wani lokaci ba fa. Wallahi na gaya maka, na gane haka. Amma in na zaunar da mutum da masa wani karatu zai gane cewar ni ba sasa ba ne, sai ya rabu da ni. Wallahi haka ne. To rashin nasara uku yanzu haka a wannan kakar wasan Liverpool ta yi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace kawai. Palace ta doke ta sau uku. Yake to ga na huɗu. Yake na ga na hudun magana ya riga da ya kare ai. To ƙungiyar ta Crystal Palace ta farfaɗo a kwanakin baya-bayan nan. Kamar yadda ita ma Liverpool take jin cewar ta farfaɗo, har mai horaswa Arne Slot ya fito yana dukan ƙirji yana bayani dangane da yadda Liverpool ɗin ta inganta ababe a kwanakin baya-bayan nan. Kaga yanzu rashin nasara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take yi ya tallafa wa aniyar Liverpool. Kuma gashi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin nasara da suka akan Everton ya sa sun ƙara gyara zama a wannan mataki na biyar ɗin a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Don haka wasu 'yan daƙiƙun maki kawai suke buƙata, 'yan daƙiƙa kaɗan na maki kawai suke buƙata domin kutsawa cikin jerin ƙungiyoyi wato za su dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa da ƙasar Ingila. Liverpool yanzu haka ƙungiya ce wacce fa tabbas rashin nasara ɗaya kacal take da shi a cikin wasanni 10 da suka gabata a gasar ajin Premier a filin wasa na Anfield. Ce a an samu ci gaba gaskiya, an samu ci gaba ko shakka babu sosai ma kuwa an samu ci gaba. Eh, su Jamil bi Adam dole su yi ta gode wa Allah, su yi ta hamdala kawai.
Kwarai ku da gaske, ƙungiyar ta Crystal Palace a daidai wannan lokaci yanzu haka tazaran kwanaki 5 ne tsakaninta da wasan kusa da na ƙarshe da yake gabanta a gasar cin kofin Conference, kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Shakhtar Donetsk za ta dangana wato ƙasar Poland domin tunkarar wannan wasa. Ita ma fa ta farfaɗo, saboda yanzu haka tun daga gwagwarmayar da ta yi daga wato watan Disamba zuwa watan Janairu, ko in ce ma watan Fabrairu, tun daga 14 ga watan Disamba zuwa 1 ga watan Fabrairu, ƙungiyar ta wato Crystal Palace ta shafa wasanni 12 a gasar ajin Premier ba tare da nasara ba. Amma kuma yanzu tana da nasara bakwai a wasannin ta 14 da suka gabata a gasar cin kofin mai gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace an samu ci gaba, ko ba komai ci gaba ya samu la'akari da irin waɗannan lambobi da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Crystal Palace ɗin a daidai wannan lokaci. Ita Liverpool yanzu babban matsalar ta shine rashin mai tsaron raga, saboda masu tsaron raganta duka suna ɗakin jinya. Ƙwarai ku da gaske, ka sani Mamardashvili mai tsaron raga ne wanda ya samu rauni karawansa da Everton, an kai shi ɗakin jinya ana maganar wata guda zuwa makonni 3. Shi ko Alisson Becker tuni yana can. Amma mai horaswa Arne Slot ya tabbatar da cewa Alisson Becker yana dab da dawowa, yana dab da murmurewa domin ganin cewa ya zo ya ci gaba da tunkarar wasanni. In ya ce za su duba ma su gani ne shin zai iya tunkarar wannan wasa ko ba zai iya ba a sanyin safiyar Asabar ɗin, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Dangane da fafutukarsa na dangana cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko, Arne Slot ɗin ya tabbatar da cewa tabbas lissafin ɗan ƙarami ne. Makonni 2 da suka gabata ba su ba da tazarar maki 5 wa ƙungiyar da ke mataki na shida ba. Sosai ma kuwa, ya ce don haka komai yana iya faruwa. Amma yanzu hankalinsu ya karkata ne kan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, kuma tabbas kowa sani ƙungiyar ta Liverpool ta sha kashi sau uku a kara da wannan ƙungiya. Abin da ya faɗa kenan, ya ce a wasanni guda takwas da suka gabata ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ta kwashi maki 16, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace amma kuma ba sa jin kamar haka a jikinsu yanzu haka. Amma shi da kansa ya tabbatar da cewa wato rawar da suke taka a kwanakin baya bayan nan a gasar ajin Premier tabbas rawa ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a matakin da take za su amince da shi. Da na lissafa nake wasa takwas maki nawa ne? Daga maki 24. Sosai ma kuwa, yake to 24 ka samu 16 ka ɓarar da takwas, ka yi ƙoƙari. Gaskiya ka yi ƙoƙari, an samu ci gaba aƙalla ko ba komai. Musamman kai la'akari da cewar ƙungiya ce wacce ta yi gwagwarmaya sosai, ana lissafin ta yi rashin nasara kusan 20 a wannan kakar wasan. Kaga ko ba komai akwai ci gaba, ko ba komai akwai ci gaba. Slot ya tabbatar da cewar ɗan wasansa na baya Joe Gomez zai kasance a shirye domin tunkarar kara da ƙungiyar ta Crystal Palace a filin wasa na Anfield, kamar yadda mai horaswan ya tabbatar. Kai, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal duba bayanai kan fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙarfe 5:30 shine lokacin da Arsenal za ta tunkari Newcastle United a filin wasa na Emirates. Da na kalli wannan wasan na ce to yanzu kuma menene abin da Arsenal suke ɗauke da shi a halin yanzu? Billahi lazi na gaya maka. Saboda su ka sani baka isa ka ɗora yardanka a kansu ba ko na minti guda yanzu ba. Wallahi kana ɗora yardanka a kansu za su baka kunya. Ƙaramin aikinsu ne. Kaga karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth mako 2 da ya wuce. Kaga karawansu da Man City makon da ya gabata. Tsakiyar mako dai sun samu sun ɗan sha iska. To yanzu ga su ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma idan suka yi nasara, saman teburi ne kai tsaye. Tazarar maki 3 kuma za su ƙara buɗewa tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Abin da nake tambayan kaina shine yanzu wannan tawagar da suke ganin an gama ɗinke tazarar nan, an ma riga an sha gabansu, to ya za su yi? Ya za su yi da matsin lamban da yake kansu a daidai wannan lokaci? To shine dai, ya za su yi? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yanzu magana ta gaskiya shine in har za su samu nasarar lashe wannan kofi a gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, to tabbas ba za su iya tserewa da kofin ba. Don haka dabaru ne kawai, dabaru ne. Dabaru ne dole su za a haɗu, amma kuma idan ka zauna ka dubi shin a dabarbarun da za a haɗa menene abin da ya kasance ƙarfin Arsenal a wannan kakar wasan? Ɓangaren tsaron bayanta. Don haka dole ne ta mai da hankali wajen amfani da wannan tsaron bayan da kyau domin ganin cewar ta cimma abin da take buƙata a wannan kakar wasan. Arsenal ba bacci suka tsinci kansu a wannan wurin ba, a'a, ko da minti guda ko da wasa rawa suka taka, kuma rawar da suka taka ya kasance akan yadda suke taka wasa ne ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta, irin salonsa, irin dabaran wasansa, irin buƙatunsa akan 'yan wasa. Suna kulle ƙofofi abokan kara, suna rufe ɓangarori daban-daban abokan kara, Suna da fahimta a tsakaninsu lokacin da ba su da ƙwallo, suna ƙoƙarin mai da hankali wajen ganin cewar sun tabbatar da sun hana ku yin zari zuga da kyau a kansu. Sosai ma kuwa suna wannan abin, kuma suna rage yawan damarmaki masu nagarta da abokan kara suke samu akan jerin wato ƙungiyar ta Arsenal, kamar yadda alƙalman ƙididdiga suka nuna. Abin zaka gan shi babu kyau ko na minti guda, amma kuma ya musu tasiri, ya musu amfani. Yanzu ne dai abin yake ƙoƙarin zama musu matsala gagaruma, saboda sun kamar manta yadda ake zira ƙwallo ne ma a ragan abokan kara, suna samun nasarori kamar yadda bayanai suka nuna. Kuma su sun fi ƙwarewa wajen ganin cewa sun mai da hankali kan riƙe wasanni ba yin kasada ba. Babu kasada a lissafin su yanzu. Riƙe wasanni kawai shine abin da suke so su yi, kamar yadda ka sani, yi ƙoƙarin tsira da wasanni cikin kwanciyar hankali shine abin da suke buƙata. Manyan ƙungiyoyi ba su haka. Na gama ma gaskiya, ka je kalli Man City ka gani ya suke riƙe wasanni suke ko kasada suke. Ai in dai kana da ƴan ƙwallo manya, to kasada shine abin da suka ƙware a kai. Haka kawai aka gama Fernandes suke ba da tallafin zira ƙwallon da yake bayarwa ne. Ai kasada ce, ka duba ƙwallayen da yake sarowa mana. Kasada ce kawai ka sara, ka duba wani kawai ka ce zai samu, ka sa a ranka zai ɗauka. Kasada ne sai ka ga ya ɗauka. Kuma dama akwai iyawan, akwai iyawan dan iyawan ka tabbas akwai shi, amma kuma sai ka yi kasada kafin wannan iyakar iyawan naka ya fito. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United dole ne dama za ta shiga wannan wasan da lissafin cewar za ta yi ƙoƙarin ba da matsaloli iri-iri daban-daban ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan kara. Za su yi ƙoƙarin kulle ƙofofin zira ƙwallo gabaki ɗaya. Amma tarihin Newcastle abu ne da Arsenal ya kamata ta kalli wasan da ido biyu kuma ta yi ƙoƙarin samun nasara a cikinsa. Newcastle wasannin ta 11 da suka gabata a gasar ajin Premier, rashin nasara takwas suke da shi, wanda shine nasara mafi yawa daga watan Janairu, wato 25 ga watan Janairu zuwa yanzu haka da muke magana da kai a gasar ajin Premier. Amma kuma za ka fahimta saboda babu fitaccen ɗan wasan su Bruno Guimaraes a cikin sansanin ƙungiyar ta Newcastle United. Ya dawo yanzu to, wallahi ya dawo. Allah ko ba maganin wasa ba, ya dawo. Ya dawo ya murmure. Zai iya buga wannan wasan ƙwarai da gaske, zai iya. Ya murmure. Amma ita ma Arsenal ɗin ta samu Bukayo Saka ya shirya kamar yadda Arteta ya tabbatar tare da Riccardo Calafiori, kuma sun shiga tawagar Arsenal da za su tunkari Newcastle United kamar yadda rahotanni daga majiya masu tushe suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal ya tabbatar da cewa sun ba da isasshen lokaci ne wa Bukayo Saka saboda ya murmure gabaki ɗaya, kuma akwai lokutan da a wannan kakar wasan ya buga wasa da raunuka da ciwo a jikinsa, yasa suka ƙyale shi ya kammala murmurewa, kuma ya dawo a lokaci mai matuƙar muhimmanci domin ganin cewa ya ci gaba da tunkarar wasanni wa Arsenal. Arteta ya tabbatar da cewa Jurrien Timber babu shi a cikin wannan kara kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Dangane da fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Arteta ya tabbatar da cewa su lashe wasan su kuma su ƙara taku ɗaya kuma du a yunƙurin su na ganin sun lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya ce ya yarda da 'yan wasansa. Ya yarda da 'yan wasansa. Nake to Allah wadaran irin wannan yadda. Wallahi ni ban yarda da 'yan wasan gaba na Arsenal ba, maganar gaskiya wallahi ban yarda da su ba. Su Gyökeres ne zai ci maka me? Gyökeres ma ta kansa yake. Mu dangana gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila saboda akwai karawar Man City da Southampton, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu Leeds United da Chelsea, ko da ke wasan sai ranar Lahadi. Za mu dubi kalaman mai horaswa na wucin gadi McFarlane a cikin sansanin ƙungiyar da kalaman Paul Pogba tare da Bruno Fernandes na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Karfe 5:15 shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City za ta tunkari Southampton a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci ya sani cewar dole ne su kasance akan ganiyarsu domin tunkarar Southampton a daidai wannan gabar. Saboda Southampton ta doke Fulham, ta doke Arsenal, ta doke Coventry akan hanyarta na zuwa wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Wasanni 20 kenan yanzu haka ba a doke Southampton ba a dukkan gasanni kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Kuma gashi su ƙungiya ne, ka san aikin su inda suka Arsenal ɗin nan za su rabu da ku ne ku dawo rakiyar ku, sai su ɗauki ƙwallon kawai ai su rizuka je su ƙoƙarin zira maka wannan ƙwallon a raga. To don haka dole ne Pep ya sani ya kasance akan ganiyarsa. Don haka dole ne shi ma 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City dukan su ma su kasance akan ganiyarsu domin tunkarar wannan kara. Kamar yadda Erling Haaland ya faɗa, wasa ne mai muhimmanci kamar yadda suka buga wasa da Arsenal haka suka ɗauki wannan kara. Shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Abin da ya kamata su kenan, kuma shine lissafin da ya dace a daidai wannan gabar, saboda idan ka duba za ka Southampton ɗin su ma suna da nasu isasshen haɗarin ko shakka babu a daidai wannan lokaci.
Pep Guardiola shi ma kansa ya san irin wannan lissafi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, don haka dole ne zage damtsansa. Amma a wannan ɓangaren, mai horaswan ya tabbatar da cewar tabbas ɗan wasansa Rodri na tsakiya ba zai tunkari wannan wasa ba, duk da ya samu ci gaba daga raunin da yake ɗauke da shi, inda ya bayyana cewar ɗan wasa John Stones shi kuma fafata wannan wasa ya ta'allaka ne akan mai horaswan da zai horar da wannan kara. Na ci gani ɗan duniya da Allah. Ɗan duniya wannan tsiya ne. Wallahi na gaya maka ya ta bayani akan John Stones. Stones irin 'yan ƙwallon da kawai bayan da ka iya da su ne. Sun iya amma kuma raunuka sun hana su buga. Ai dai ka jira kwantiragin su ta kammala kawai sai ka ce to mun gode, Allah ya kiyaye, shi kenan. Irin su haka ake musu. Bayan da ka iya da shi. Ya iya, ka sani ya iya. Shi ma karan kansa ya san ya iya. Amma kuma saboda raunuka sun hana shi buga ƙwallon, haka ana ji ana gani. Za a ce masa kawai ka je mun gode. Wallahi haka zai tattara ya nasa ya nasa kawai ba da wuri. Shikenan. To Pep ɗin ya tabbatar da cewa taka wannan wasa ya ta'allaka ne akan mai horaswa. Mai horaswa Pep Guardiola ya tabbatar da cewa za su karkare dukkan wata tattaunawa dangane da shirin su na tunkarar wannan kara akan hanyar su ta zuwa filin wasa na Wembley domin ganin cewa sun shirya tunkarar kara tsakanin su da Southampton ɗin a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, a cewar mai horaswa Pep Guardiola. Na ga yana bayanin wai filin wasa na Wembley akwai rana, ciyawansu tana da santsi, waye mutu waye dawo nake kaji ɗan duniya da Allah. Ya ne fa, wallahi kawai ɗan duniya ne, ya san me yake. Wallahi ya san me yake, yana da hatsari ne Pep ɗin shi ma in tana kai masa. Wallahi yana kan ganiyarsa, yana da hatsari. Sai abin da ka gani kawai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci an tabbatar da cewa ta yi wani tattaunawa na musamman tare da tsohon mai horas da 'yan wasan Chelsea Enzo Maresca, inda suka tattauna dangane da karɓar aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Duk da ana ganin akwai hauragiya tare da sarƙaƙiya da ruɗani akan al'amarinsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, amma wannan ɗin bayanai sun tabbatar da cewa ba zai dakatar da shi daga karɓar wani aiki a wani wuri ba. Ba zai dakatar da shi ba. Duk da ko da ya karɓi aikin za a yi zama na musamman dole da Chelsea a yi yarjejeniya tare da samun maslaha tsakanin ɓangarorin domin ganin cewa ya ci gaba da aikinsa cikin kwanciyar hankali. Ce to City dai ba sa wasa, suna ƙoƙarin maye gurbin Pep ne ma kafin Pep ya ce musu zai tafi. Dan sun gane cewa yanzu kan ƙarshen sa ya zo, ya shekara sama da 10 a City ba. Wato shi ne dai sama bai taɓa zama wani wuri har birnin Barcelona da aka haife shi ba. Bai taɓa horar da wata ƙungiya har sama da shekara. Barcelona ma shekara 3 ne kawai ya tafi abinsa. Ya je Bayern ya uku. Ya zo Man City ya yi 10. Gaskiya Sheikh Mansur ya yi ƙoƙari. Ko da yake kuɗi duk inda ka gansu ba. Ka san akwai ɗan garaɓasa da ake ba Pep da kyaututtukan da ake ba shi. Akwai wani agogo da ya taɓa saka. Aka agogon aka tambaye shi agogon nawa ne, yace shi ba shi ya saya ba, amma dai ya san kuɗin agogon fan 20,000 ne. Ya san fan 20,000 kuwa ka sayi agogon fan 20,000 ka sa hannunka. To yan wuya ne shi. Akwai kaya Man City, akwai kaya, dole ya zauna bayan da iya, akwai kaya ne. Yau kuma dama dan riba ke kunu, mudu kuma dan ɗiba yake buhu. City yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ta shirya wani tayi na musamman wa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest Elliot Anderson. Abinda bayanai suka tabbatar kenan. Za su yi tayin wa Elliot Anderson su ɗan gwada su ga ya ne abin zai kasance. Tafiya zai ya je Man City wannan an gama. Wai an ce wai Man U suna cikin lissafinsa amma sai idan har ya gagara zuwa Man City. Na ci Allah sarki kuɗi. In ba ka da su ka ba da wuri alhajin Allah, masu kuɗi ne suke magana. Wallahi oil money ina gama. Oil money ne kawai alhajin Allah, shine kawai gaskiyar zancen. Sheikh Mansur sa'an waye ne. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea mu ji kalaman mai horaswa McFarlane kafin mu karkare ta a sansanin Man U. McFarlane ɗin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na wucin gadi a daidai wannan gaɓar an masa tambayoyi da yawa dangane da Enzo Maresca. Ina karanta ganawansa da manema labaran ma har tausayi ya bani ina gaya maka. Tambayoyi iri-iri kala-kala da suka ƙure shi ya ce musu kai ku dakata. Ni fa ba an kawo ni domin ganin cewar na gaya muku inda aka samu matsala dangane da sallamar mai horaswa Enzo Maresca ba ne, ce ba damuwarsa ba kenan. Yace shi abin da aka kashi shine horas da 'yan wasa kuma kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United shine inda hankalinsa ya karkata. Yace Chelsea tana da wasa mai mahimmanci a gabanta a wannan rana na Lahadi. Yace to damuwarsa kenan a halin yanzu. Damuwarsa kenan ko a halin yanzu. Damuwarsa ba wani abu ba ne. Aikin da aka kashi shine shirya tawagar Chelsea domin tunkarar wannan wasa. Da aka tambaye shi dangane da maganar salon wasansa da dabarar wasansa, ya ce ba zai magana da kowa kan wannan al'amarin ba. Ba zai magana da kowa kan wannan al'amarin ba. Yace tabbas duk wannan abun ya bar shi ne a shirye-shiryensa na tunkarar Leeds United, kuma a wannan rana ta Lahadi a nan ne za a san bayanin. Amma na ga bayani sosai kan Cole Palmer, yadda za su ba shi dama ya taka rawar gani, yadda za su buɗe masa ƙofofin da zai zira ƙwallo, yadda za su ba shi dama ya nuna nagartarsa da iyawarsa. Yace to ka kama gaskiya kai kam.
Don duk wanda zai je Chelsea yanzu, in ba mar ɗan wasa Cole Palmer ne zai fito da iyakar iyawansa ba, billahi za ka tabbata a matsala ne. Kana fito da iyawar Cole Palmer, shikenan ka huta. Wallahi maye Allah zai sha maka bul har sai ka ce yayi haƙuri. Ba ruwansa, zai ceci ƙungiyar ka cikin kwanciyar hankali. Estevao Willian, a cewar mai horaswa McFarlane, zai rasa sauran kakar wasa ta bana, inda shi ko Cole Palmer ya tabbatar da cewa ya atisaye domin shirye-shiryen tunkarar ƙungiyar ta menene sunansu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Leeds United ɗin a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Naga Lampard ya ce ƙofar sa buɗe take ne ya dawo. Yace sai dai kuma kuna son dangana gasa mai daraja ta biyu, to ku zama Tottenham kuma. Wallahi shi kan ya ƙware a wannan aikin, zai je duba wata ƙungiya ƙarama a gasa mai daraja ta biyu, wallahi zai dawo da ita gasar ajin Premier. Yayi da Coventry, ina ga yayi da Derby County, duk shi kaɗansa yayi wannan abin. Wato duk shi kaɗai ya san sirrin Championship ɗin nan ne kamar yunwan cikin sanna ga maka, haka ya san gasar gaba ɗaya. Shi ma Fabregas ya tabbatar da cewa yanzu idan har yana tunanin wani aiki saɓanin wasanni 5 da ke gabansa a Como yanzu haka, mahaukaci ne shi. Nace da gaskiyanka. Wato shi ne bayanin. Ka mai da hankali akan aikinka, in ka kammala sai a yi duk bayanin da za a yi. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, tsohon ɗan wasan ta Paul Pogba ya yi bayanai dangane da ƙungiyar ta Manchester United, amma ɓangaren da ya fi yin bayani mai mahimmanci shine kalamansa kan kaftin ɗin ƙungiyar ta Manchester United Bruno Fernandes. Ya jaddada goyon bayansa ga Fernandes ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bari ka ji me ya ce. Yace idan ka dubi alƙalaman ƙididdiga, za ka ga Fernandes yana da tallafin zira ƙwallo 18. Mai binsa tallafin zira ƙwallo 10 yake da shi. Yanzu haka Fernandes yana da wato tallafin zira ƙwallo guda uku ne kacal tsakaninsa da kafa sabon tarihin wato ba da tallafin zira ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace wannan ba wai rawa ne mutum ke taka ba, ya ce a'a, Fernandes ya mamaye ko ina ne da ko ina. Yace gaskiya ne wallahi, ba wani dogon zance. Yace idan da ya zama da cewar ƙungiyar ta Manchester United ƙungiya ce wacce take kan gane da za a fahimci lissafin gaba ɗaya. Yace amma yana yi ne a daidai lokacin da Man U take gwagwarmaya, Man U take fuskantar ƙalubale. Yace da a ce Fernandes yana taka irin wannan rawa ne da ƙungiyoyi irin su Real Madrid, Manchester City ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya ce da ma ya lashe kyautar Ballon d'Or tuntuni. Saboda yana ganin damarmakin da Fernandes yake haɗa a waɗannan ƙungiyoyin, akwai fitattun 'yan wasa da za su lissafa waɗannan damarmakin a cikin tallafin Fernandes na zira ƙwallo. Yace kuma tabbas in an zira waɗannan ƙwallayen za a lashe kofuna. Yace dan haka kai tsaye maganar kyautar Ballon d'Or ce da tuntuni Fernandes ya lashe ta. Yace mutane ba sa fahimtar nagartan da Fernandes yake da shi ma, wani lokaci sai sun taka wasa tare da shi kafin suke gane ainihin wani irin ɗan ƙwallo ne Bruno Fernandes. Wallahi da ka san Pogba ya shiga zuciya na, ya kalli wani musu da muka yi da wani kwanakin baya bayan nan lokacin da muke kallon karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Wannan bayanin da na masa sak shine irin abin da Pogba ya faɗa. Yadda bayanin yadda ya zo a haka haka na ɗauka na kai masa bayanin. Nace amma kuma kai kana zaune a nan kana shan iska kawai, ba karatun da nake kake yi ba, ba bibiyan ƙwallo yadda nake kake yi ba, kana zaune ne kawai wani mai horaswa ɗan Najeriya zai zo maka bayani ka yarda da bayaninsa, kana ganin Fernandes ba zai iya buga. Kaga shi Pogba da ya tashi bai ma saka Arsenal a cikin, shi ɗan Arsenal ne, bai ma saka Arsenal a cikin lissafin ba, saboda Arsenal ya sani ba zai ci kofunan ba, kuma ba zai lashe gasar da ake buƙata har ma ya kai matakin da za a fara muhawarar kyautar Ballon d'Or ɗin da shi ba. Haba malam, Fernandes sa'an waye ne? Sai dai ka manta kawai. Gayan ya riga kan ɓata lokacinsa ne a Man U, amma da ba don haka ba, Fernandes ɗan ƙwallo ne da zai iya buga kowace ƙungiya kuma ya tallafa mata lashe dukkan kofin da take buƙata. Duk wani aniya da kake da shi kada so ka cimma ko ka nemi Fernandes a ƙungiyarka. Bruno Fernandes ya gana da Wayne Rooney ƙwarai da gaske a wato sabon ɓangare na tattaunawa da Wayne Rooney ya buɗe domin ganin cewa ya ci gaba da tattaunawa da 'yan wasa. Fernandes ɗin a wannan gana da Rooney ya tambaye shi dangane da maganar lashe kyautar gwarzon ɗan wasan gasar ajin Premier ta wannan kakan wasan, yake tabbas girmamawa ne a gare shi ta musamman ya kasance ana wannan tattaunawa tare da shi tare da sanya sunansa gaba-gaba. Yace kuma wani lokaci tabbas kowa yana son lashe kofi a matsayinsa na ɗan wasan ƙungiya kuma ƙungiya ta lashe kofi. Yace amma kuma waɗannan kyaututtukan da suka kasance na ɗan wasa ne shi kaɗai suna da daɗi idan har ka zauna ka lashe su ƙwarai da gaske. Dangane da maganar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Fernandes ya jaddada aniyarsa ne na zama a wannan ƙungiya, inda ya bayyana cewa kowa ya sani yana da aniyar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tare da gasar zakaru tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United.
To sai ma kuwa ya ce ba wannan ba abu ne ma da yake ɓoye wa kowa ba, kowa ya sani. Yace to kaga zama daram dam kenan, inda har yanzu kana da aniyar lashe kofi da wannan shiririta. Ƙwarai ko da gaske yanzu sun ajiye wani mai horaswa Michael Carrick, wanda kaka mai zuwa zai zo ya dinga kawo musu Liam Delap. Za ku iya sayan Delap yanzu daga Chelsea ai, inda irin su ne Carrick zai iya kawowa da su Morgan Rogers kawai ya zuwa ci gaba da zuwa. Ga su Berard da Wilcox, rashin gogewa ma ya muku yawa wallahi. Wallahi rashin gogewa ma gaba ɗaya muku yawa. To wa za ku kawo? Yau, sai dai Man U ne ka san su za su iya sayan duk wanda suke so a lokacin da suka ga dama. 'Yan wasan ba wai suna kallon ƙungiyar ko ba suna kallon wanda yake ƙoƙarin tattaunawa tare da su ya kasu ƙungiyar ba ne, a'a sunan ne. In aka ce Man U ne suka zo neman ka, zaka ce to menene damuwarsu? Shin wani tayi suke da shi akan teburi? Dole zaka tsaya ka saurara saboda Man U ne, maganar gaskiya ne. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.